Barakatuh. Dan uwa ya rubuto takarda yana tambaya kuma yana kira a ja hankali akan wasu ɗabi'u da wasu mutane suke da shi. Shine ɗabi'a ta butulci. A yi maka alheri ka saka da mugunta, ko kuma manta alheri. Manta alheri shine mutum a yi masa alheri amma lokaci gajere sai ya manta da wannan alherin da aka yi masa, sai ya yi wani abu na akasi. Ɗabi'a ta daidai, ɗabi'a ta ya kamata, ɗabi'a ta mutunci shine duk wanda ya kyautata maka ka kyautata masa. In baka kyautata masa ba, alal aƙalli ka san cewa ya kyautata maka. In baka yi wannan ba, ka yi tukwici akan kyautata makan da ya yi, ko da kuwa akan iyalansa ne ko zuri'arsa. Ya ce wata rana, da farko dai ya ce, malam, na ji daɗin wannan karatun da ka yi, ka taɓo ɓangaren nuna godiya ga Allah da kuma illar butulci. Ya ce malam, a daɗa jan hankalin mutane. Ya ce wallahi akwai wani bawan Allah da na taɓa yi masa taimako, ba shi ya tambaye ni ba, ni ne na lura da yanayin da yake ciki yana buƙatar taimako, na taimaka masa. Ya ce ni ma kuma daga baya Allah ya jarrabe ni, wata larura da wata buƙata ta taso mini, wanda shi kuma a lokacin yana da rufin asiri, shi ya tsallake gada. Ya ce ya manta da ni, ya yi kaman bai san na taɓa taimakonsa ba, ya ƙi ya taimaka mini, ya bani a cikin wannan kunci da nake ciki. Ya ce wannan abun ya ban haushi ƙwarai da gaske. Wannan shine malam dalilin da ya sa da yawan mutane yanzu suke tsoron yin taimakon ma gaba ɗaya. Ya ce za ka taimaki mutum sai tura ka rana. To wannan maganar taka abun a tausaya ma ne, amma akwai kuskure a ciki. Lalle ba daidai ba ne mutumin da ya maka abin ihsani kuma kaga ya shiga cikin matsi da kunci ka manta da shi, ka nuna baka san ya taimake ka ba. Shine butulcin. Alkufru bin ni'mati kenan. Ba daidai ba ne. In akwai wanda ya fi cancanta ka agaza masa, shine wanda ya maka hanya ya rufa maka asiri. Bari buga muku misali guda ɗaya a nan. Wani attajiri ya taɓa zuwa ya same ni a nan garin, yana nan attajiri ne babba a da. Ya ce malam, na riƙe kuɗi a cikin kasuwar kaza. Ya ce a shekarar kaza mu ne muke ja a kasuwa. Duk wani bature da zai kawo kaya sai ya neme mu. Ya ce malam, alhamdulillah mun samu abinci, mun samu alheri. Ya ce amma yanzu rayuwa ta juya malam, duk abin da na samun nan gaba ɗaya ya ƙare. Ya ce malam, yanzu 'yan dakona, ku ji wannan kisar. Ya ce 'yan dakona a shekarun baya wanda suke mun dako, wanda ake zuwa a nemi alfarma su rinka mun dako, da wanda suke zuwa su nemi alfarma su rinka min sharar shago da shaguna na, suna tsince ledodi da datti, da wanda za su rinka raka kwastoma gindin mota a ɗora mai kaya. Wallahi malam, yanzu su ne masu kuɗi, gaggan masu kuɗi a kasuwar kaza. Ya ce na yi mamakin wannan juyin zamani, amma ni musulmi ne, na yadda akwai Allah. Ya ce wasu abokanai na sun mutu, wasu kuma sun yi ƙarfin da ma ba sa ma nan ƙasar, wasu kuma Allah ya jarabe su da abin da Allah ya jarabe ni. Ya ce amma abin da nake son ka da shi malam, ka sani cewa na nuna maka amfanin mutunci. Akwai waɗanda da suna zuwa shagona haka sai in sa a rinka ba su dila ɗaya, lokacin dila 30,000 ce, ta zo 70,000, ta zo 100,000, 150. Ya ce haka sai in ba mutum, sai in ce je ka, sai in manta ma, sai ya je ya sayar wani wata ɗaya wata biyu ya kawo min kuɗin da da ƙara masa. Ya ce wani ma in ya zo sai in ce kai je ka da Allah ba komai. Ya ce yanzu waɗannan mutanen malam su ne na wayi gari haka zan je kasuwa, shagona ya ƙare ƙarƙaf. Ya ce wallahi ba komai a shagonsa. Amma kuma ya ce jaraba ɗan kasuwa baya daina zuwa kasuwa. Ya ce wallahi da ƙafa nake zuwa kasuwa, da ƙafa.
Ya ce wallahi yara za mu yi sallama da su a gida, baba a dawo lafiya, baba a dawo lafiya. Zan fita kamar zan hau a daidaita ne. Ya ce wallahi ba a daidaita nake hawa ba, wallahi ba ni da kuɗin da zan hau. Ya ce wallahi da kafa sai na wajen awa guda ina tafiya ban je kasuwa ba. Ya ce haka zan je in zauna, amma mahallin shahid, wanda na taimake su a daɗin nan, sai wani ya zo, "Alhaji, ina gajiya, ya kasuwa Alhaji?" Ya ce suna tambaya na ya kasuwa, sun san fa babu kasuwar, amma sai a ce mun ya kasuwa. Sai wani ya ɗauko 100,000 ya bani, wani ya ɗauko wani kaya haka ya ce, "Alhaji, ga wannan ko za a ɗan kasa." Wani ya turo yaro ya kawo min isani. Ya ce wallahi da ita nake rayuwa malam, ba bara nake yi ba, amma in na zauna a shagon nan ai ta zuwa ana gaishe ni, sannan kuma ana mai isani. Ya ce amma duk wanda suka yi mu wannan malam da na musu. To kaga idan ka taimaki wani lokacin da ka fada rami ko ka fada rana, Allah yana iya ƙayyade wanda ka taimake su su taimake ka. Saboda haka kar ku manta da mutunci, kar ku manta da kyautayi. Yanzu shi wannan bawan Allah ya taimake wani, ya kamata ya taimaka masa, saboda dan Allah ya taimake shi, ba roƙonsa ya ba. To amma kuskuren shine cewa wai wannan yasa yanzu mutane ma suke kin taimako. A'a, wannan ba daidai bane. Ko da za ka ba wa mutane su ƙi su baka, ka ci gaba da basu, ka ci gaba da taimaka musu, ka ci gaba da agaza musu. Ai kai la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ai mu ba ma neman sakayya a gare ko ba ma neman ku gode mana. Ai mu daga wajen Allah muke nema. To haka malam aiki, akwai wanda yana aiki ya ta taimaka wa mutane, ya sama musu aiki, sai Allah ya jarabe shi ya yi ritaya, daga baya ya mutu. Sai ga 'ya'yansa, wallahi 'ya'yansa malam ba sa shan wahalar samun aiki. Waɗanda ubansu ya taimakawa su suke neman su su taimaka musu. Akan zo gidan mutum a ce wai da Allah wane bai da yaro da ya gama jami'a? Ka duba yadda ake wahalan aikin nan. Sai a ce wane oga wane bai da yaro da ya gama jami'a? Da Allah bai da ya da take jami'a? A akwai, to a bamu takardunsa. Malam, a ƙasar nan idan ana son taimakonka ba a lura da wani wai ina kai specializing. A'a, kawai ka gama digiri, eh, to shi kuma amfanin digiri kenan malam. Kawai ka gama digiri, eh, ya gama digiri, kawai ba da takardarsa. Wani ya zo haka zai dan bamu wata alfarma mu ba wasu yan uwa, sai na ce to amma fa baka faɗi me ake. Zai ce malam in ana wannan magana ba a tambayan me aka karanta. Malam, a Najeriya muke fa. Na ce yalla bai, ai haƙuri, ai haƙuri. Na yi ta bashi haƙuri, na yi ta bashi haƙuri. Wala haka muka tura mai takardun, ba wani lura da wai gurin da zai aiki kaza ne, ya karanta kaza, ba dai digiri ba ne, ya yi digiri. Sai ya ce za mu sa a kai shi kwas na wata 6, a ɗauke ka a baka ofa, kuma a tura ka kwas na wata 6, kuma a kai ka ma ƙasar waje kai kwas ɗin, kuma a baka maƙudan kuɗi. Alfarma kenan. Amma wannan kaga ya taimaki mutane, shi ma me an taimaka masa. Da haka wannan ɗabi'ar ta rashin jin kai, ta rashin taimako bai da daɗi. Yanzu idan za ku je nan Sabon Gari, ina buga muku misali, za ka tarar da inyamuri guda ɗaya shi kaɗai ya zo, amma wallahi malam da shagunansa guda 10. Inyamuri ɗaya yana da shago 10, kuma duk shago yana da yaro bakwai, takwas, tara, 10. Amma karab kacab danginsa yake zuwa da 'yan uwansa ya je ya ɗauko da waɗanda suka yi masa mutunci. In ka ga ya ɗauki Bahaushe, to yana sa Bahaushe ya ajiye shi ne saboda kiran kwastoma. In ka zo za ka sai kaya, ka ga musulmi ne a shagon, sai ka tsaya ka saya. Ko ba ka bane ba? Su suna tuna 'yan uwansu su agaza musu. Mu ko in mun samu dama sai mu manta namu. Duba yanzu barin aiki da ake ta yi a ƙasar nan, ana raba ayyuka malam, amma ayyukan ba sa nan, babu su a nan arewa, a can suke. Kuna ina ku? Wani ya ce kai rabu da mutanenmu, 'yan iska ne, in ka taimake su shegu kenan yaran mu, rabu da su kawai. Ya yi nisa yana wancan garin. Wai yanzu ya samu aiki yana cewa 'yan iska ne, yana cewa ba su da mutunci, wai in sun samu kaza. Ba yi da kyau, irin wannan ɗabi'a ce mummuna abin ki. Dan haka dai a taƙaice ya koyan uwana, duk wanda ya samu dama to ya taimaki wani. In ka taimaki wani, wallahi Allah zai taimake ka. Allah ka taimaka mana, Allah ka agaza mana, Allah ka samu cika da imani. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.